Ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Hukumomin Chadi na ci gaba da tsare Olivier Monodji, wakilin gidan rediyon Faransa, sanarwa daga lauyoyinsa a jiya Juma'a. A Najeriya kuma za ku cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Farfesa Attahir Muhammad Jega a wani mukami musamman na ba shawara a fannin kiwo da noma. Tsohon minista a jamhuriyar Nijar Umaru Malam Alma ya rasu a birnin Yamai a jiya Juma'a. Akwai mu ɗauke da wasu labarai daban. To haka yake, sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da labarin ƙasar Chadi, inda hukumar ƙasar ke ci gaba da tsare Olivier Monodji, wakilin gidan rediyon Faransa RFI, sanarwa da lauyoyinsa suka tabbatar a jiya Juma'a. Olivier Monodji ya kasance a ofishin buga jaridar Le Pays na mako-mako, inda shine daraktan yaɗa labarai lokacin da 'yan sanda suka yi awon gaba da shi. A lokacin kamun nasa, jami'an tsaron sun yi awon gaba da kwamfutarsa, da duk da cewa ba su bayar da wasu dalilai na kama ɗan jaridar ba. Ƙungiyoyin 'yan jaridu da dama ne zaka suka nuna ɓacin ransu kuma suka tabbatar da cewa babu wata hujja da shari'a da ta ce a tsare Olivier Monodji mai shekaru 30, suna masu kira da a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. A watan Agustan shekarar da ta gabata ne jami'an leƙen asiri suka kama babban editan shafin Chad Info Badr Umar Ali tare da tsare shi. Daga baya dai an sake shi bayan wata gagarumar zanga-zanga da 'yan jaridar ƙasar ta Chadi suka gudanar. A Najeriya, a jihar Lagos, mazauna unguwar Otumara na cikin zulumi bayan da manyan injinoni da hukumi suka tura yankin suka tarwatsa gidaje tare da gudanar da rusau a unguwar a jiya Juma'a, inda ɗaruruwan iyalai suka rasa matsuguni. Rahotanni daga jihar Lagos na bayyana cewa jim kaɗan ko kuma yin haka da gwamnatin jihar ta yi na daga cikin alkawarin da ta ɗau na zamanantar da birnin da kuma kawo ƙarshen rikicin filaye da ake fama da shi tsawon shekaru. Sun ba mu mamaki kuma ba ma san inda zan dosa ba a yanzu, in ji wata mata da ke unguwa mai suna Victoria Aja, wata mazauniya kenan, wacce aka ba ta mintuna 30 kawai ta kwashe dukkan kayakinta daga cikin gidan da take. Shugaban ƙasar a Najeriya kenan, shugaban Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Farfesa Attahir Muhammadu Jega, tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC, a matsayin mai bashi shawara kuma coordinator kenan na sake fasalin kiwon dabbobi a Najeriya. Bayo Onanuga ne mai ba shugaban ƙasar shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru ne tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Shugaba Tinubu ya ce yana fatan naɗin zai kawo ci gaba mai ma'ana a fannin kiwo da kuma ƙara ƙarfafa ayyukan ci gaban Najeriya. Jega, tsohon mataimakin shugaban jami'ar Bayero, shi ne ya jagoranci kwamitin kiwo na shugaban ƙasa tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tsohon minista a Nijar Umaru Malam Alma ya rasu a birnin Yamai a jiya Juma'a. Ya taɓa riƙe mukamin minista a gwamnatoci daban-daban a wannan ƙasa. Wannan tsohon shugaban jam'iyyar MNSD ya yi aiki a ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Tanja, Muhammad Isu da Muhammadu Bazoum. Ya kuma taɓa zama ɗan majalisa sau da dama. Ɗan takara a jam'iyyar RPP Farilla a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata ya zo a matsayin na bakwai. An kama marigayin yana mai mukamin ministan sufuri a lokacin juyin mulki na shekara ta 2023. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya yi kira da a kwantar da hankula a jiya Juma'a, yana mai cewa ƙasarsa ba za ta sake fadawa cikin yaƙi ba bayan da aka yi ta harbe-harbe aka kuma ƙoƙarin harbe wani jirgin sama mai saukar angulu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya sanadiyar mutuwar ma'aikacin jirgin. Rahotanni da ƙasar ta Sudan ta Kudu na nuni cewa jirgin mai saukar angulu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin ceton sojojin Sudan ta Kudu ya fuskanci lugudan wuta a jihar Upper Nil da ke arewa maso gabacin ƙasar, inda ma'aikaci ɗaya ya rasa ransa tare da raunata biyu daga cikinsu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta sanar. Faransa ta fara mayar da wasu cibiyoyi ga sojoji na sojojinta kenan a Senegal zuwa ga ƙasar ta Senegal. Wannan ne karo na farko da aka miƙa Senegal waɗannan cibiyoyi, wani ɓangare na janyewar sojojin Faransa kenan da ƙasar da ke yammacin Afirka. Ofishin jakadancin Faransa a babban birnin Dakar ya sanar a jiya Juma'a cewa ɓangaren Faransa ya miƙa wa ɓangaren Senegal kayan aiki da gidaje a gundumomin Marshal da Saint-Exupéry da ke Dakar.
Labaran na zuwa daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Harin da Rasha ta kai a yankin Donetsk da ke gabacin Ukraine da yammacin jiya Juma'a ya kashe mutane huɗu tare da raunata wasu 18, kamar yadda wani jami'in yankin ya tabbatar. Ya zuwa yanzu dai mutane huɗu ne suka mutu, sannan 18 suka jikkata a harin da aka kai birnin Dobropillia. Vadym Filashkin, kamar yadda shugaban hukumomin yankin Donetsk da na sojoji ya bayyana a saƙon da ya aika a kafar Telegram.